Shikenan, Pi Network ya zama scam project. Ha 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 ha! Wa ya gaya ma? Wasu haka suke cewa, suna nan sun sa kansu a ɗaki suna ta zanewa, suna ta duka. So kamar da kuke gani dai, uwar gije wannan ita ce Binance, ita ce kuma uwar gije 'yan crypto. Duk wani ɗan crypto da ka sani na duniya ya yarda da Binance. To Binance sun yi announcement akan cewa za su saki
Za su yi listing ɗin Pi Network a cikin exchange su na Binance. Kowa ya san Binance ita ce babbar exchange ta duniya gaba ɗaya, wanda manya-manyan 'yan crypto sun lamunta da ita kuma sun yarda da ita 100%. Kuma ita Binance, kafin ka ga cewa ta ɗora coins a kan exchange su, gaskiya ba ƙaramin coins ba ne ba. So yau dai ta tabbata, wayanda suke ƙaryata Pi, suke cewa Pi ƙarya ne. To yanzu kun gani ba ƙarya ba ne ba? Kai da kake cewa kai ɗan crypto ne, ƙarya ne, bayan da za a Pi ya zama kuɗi. To yanzu ya ake ciki ne? Ya ka gani ne, mutumi na? Ya ka gani ne? Pi duniya ne, alaji. Pi Network murutun kan dutse, baka tashi fitowa ba sai da ka shirya. Eh, Pi Network gudumar tankin kashi mai wuyan nutso. Allah wallahi. So na yi riga na yi bidiyo na, so amma kuma TikTok sun cire murya, dole zan sake ɗora murya akai. So magana da na nan shine, zan ba da shawara na farko. Shawara nake son ba da shine ka kiyaye zuwa cikin Facebook ka ga mutum ya ce zai sai Pi, ka je ka sai, ka ce wai za ka tura mai da Pi ɗinka. Zai blocking ɗinka ya gudun maka da Pi ɗinka. Ko a cikin group wani ya ce yana siyan Pi, ka bi, ya ce bi ni private, kar ka bi shi. Ko ka ga wani yayi voice note ya ce wai ga lamba waya na, ka biyo ni, kar ka bi shi. Duk wani abin da kuke buƙata muna nuna muku yadda ake. Yawwa, ko ma menene. Ko ka ga mutum an aje maka link, an ce ka danna link ɗin nan ka je ka sayi waya da Pi, kar ka kuskura kai wannan abun a Facebook. Ko kuma ka ga mutum an turo ma an ce gashi za ka yi second KYC, ba wani second KYC, in kai na farko ka riga ka gama. Sai abin da nake son gaya mutane shine ka tabbatar da idan yanzu haka Pi Network sun ba da dama za ka je ka yi deposit a cikin exchanges. So don haka ka tafi cikin Bitget exchanger ko kuma Gate.io ko wannan, za ka je ka yi deposit, ka je ka sa Pi guda ɗaya, sai ka sa farashin 314159, watan farashin dala 314,000. Ka tabbatar da wannan ka sa. Idan wallahi na kama mutum bai wannan ba ko bai zai ya sa wannan farashin ba ko, wallahi za ka gane kuranka, ba za ka yi bacci ba yau. Sai dai ga na turo maka cinnaka da kuɗin cizo sun ta cizon ka. Dan Allah, an wannan gaba ɗaya mun haɗa baki ne mu pioneers. Wannan farashin muke so kowa ya ɗora. Dole ba lalle ba ne bai fito da wannan akan exchanger kenan, domin masu exchanger nan ku dan kun san su 'yanci da gumi ne. Yau ba mamaki sun ce maka dala 300 ko dala 200. So in ma kana sauri ne, kana buƙatar kuɗi, kana da Pi 1000, zaka iya ɗaukan guda 10 ka je ka saida ka cire kuɗin. Wayanda suke cewa ƙarya ne su ganka da kuɗi dala da yawa a hannunka, ka siyayya, ka ji daɗi, ka taimaka ma wasu. Amma ka jira lokacin da Pi za su ba mu dama a cikin Pi Browser ɗin mu, ta nan wanda za mu je mu siyayyan motoci. Kun dai irin motocin da China suka kawo da America, manya-manyan kamfanoni. To ta nan wadan za mu je mu sassiyi abubuwa da wancan babban farashi ɗin. Dan haka kan mutum ya je ya sai da Pi ɗin shi a cikin exchanges. Wannan shawarar zan baka kenan. Yanzu kuna gani abin burutu, wayanda suka je suka sai da Pi akan naira 200 a baya da nake cewa kakka saida, kakka saida. To ko a yanzu a hannun yan burutu masu siya, mutane ga suna siya a Najeriya. Nawa ake siyan Pi yanzu duk guda ɗaya? Naira 3,500. Ila ma yanzu ya kai 4,000 ko 5,000 ma. Tunda ai tafiya ƙara kuɗi yake yi. Ƙara kuɗi kawai yake yi. Wallahi ƙara kuɗi kawai yake yi. So irin abin da muke gaya muku kenan. Ka daina zuwa kana sayar irin wannan, kamar musamman Pi na gaya muku. Idan zaka sayar da coins irin kwasa-kwasan da muke mine a Telegram na haukan nan, wannan su ne ake sayar da, amma Pi da Sidra wannan ba a sayar da su, ajiye su ake yi. So wannan shine a taƙaice abin da zan jawo hankalin mutane waɗanda ba su yi mining ba, suke cewa su ba za su fara mining ba sai sun ga ta fashe, sai sun ga an samu kuɗi. To sai ka je ka yanzu magani, ka je ka yi magani yanzu. Pi dai na farko za a matse shi. Samun da ake yi da in a kullum kayan mining kila ka samu guda ɗaya, wallahi yanzu ba za ka samu ba. In baka wasa ba sai ka yi shekara ɗaya kafin ka samu Pi ƙwaya ɗaya, domin mugun matse shi za su yi. Abin da muke gaya muku tun farko kenan, ku zo ku yi wannan abin, kyauta ne, ba sai ka sa kuɗi ba. Ka biye ma wasu a social media da wasu 'yan crypto suna cewa kakkai Pi, ƙarya ne, ƙarya ne. Kuma wannan abin ba fa kuɗi za ka sa ba, kyauta ne fa. To yanzu dai gashi nan kun dai irin ta. Dan haka in ka san kayi Pi, sai ka je ka dawo da account ɗinka. Kuma ka kula a wanda dai wannan lokacin, kakka yadda ka mika ma wani waya kawai yi min abu kaza, a'a, ko ki je ki mika ma wani waya wai yi min abu kaza. An wuce wannan lokacin, domin shedan ko da mutumin kirki ne, shedan yana nan a gefe zai ringa ma cakulkulu ya ce ta kama dukewa na wawa. In bai ba gobe, bai ba jibi, zai iya daka wawa, domin shedan ne yana shiga cikin jinin mutum kamar iska yake. Shedan ai ba mutum ba ne irin mai kashi. So abu a hankula, kakka yadda da kowa a wannan space din, musamman akan Pi Network. Kakka yadda da kowa, kada ki yadda da kowa.
Wannan shine shawarar zan bada. Kuma an daina bada waya wai ka ce mu ga waya kan gani, me za ka gani? Uwa ka za ka gani? Kowa ya riƙe wayar shi a hannun shi. Ka ga waya ka mana, ga taka na hannunka. So wannan shine a taƙaice abin da zan gaya muku. Sunana Cizo Wan Germany. Sai mu ci gaba da addu'a Allah ya nuna mana ranar 20 ga wannan watan shine za a yi listing din Pi. Yawwa, Pi zai shiga kasuwa ranar 20 ga wannan watan. Allah ya ba mu sa'a. A kula, a kula jama'a, a kula, a kula. Yawwa, kamar yadda zaka kula da sallolinka, a kula kuma da salatin manzon Allah. Kar ka je ka shagala.